ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Amin.
A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah.
Na'am.
Shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu alaihi
Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, ina roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna, ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ina roƙonka ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ina roƙonka ran da zaka sa mu tashi kiyama, Allah muna roƙonka ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. A bayan la babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwarmu a cikin wanga rana mai albarka, yammaci mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki da masu sauraro masu albarka. Ina roƙon Ubangiji Allah ya ba mu cikakken ikhlasi. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a bisa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga mu nan a cikin gidan rediyo mai suna Haske Rediyo 91.7 ko kan wato muryan Darul Hadith. Darul Hadith shine alkitabu was sunna. Ya Allah, har ila yau muna roƙonka ikhlasi. Sa'an nan Ubangiji Allah muna roƙonka tabbatuwa a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. A bayan Allah, babu shakka duk sanda muka zauna wanga bigire, dalilin da ke zaunar da mu shine rijal haular rasul. Muka ce rijal haular rasul su ne hamalatul Qur'an, su ne waɗanda yake Ubangiji Allah ya kiyaye wanga addini da su, su ne wanda yake Ubangiji Allah ya ɗauke su ya sauka ya kiyaye Alqur'ani da shi. Waɗanda su ne wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake juya ya kalle su ya ce falyuballigh shahid minkum alghaib. Manzo Allah ke ce musu ga karatu, amma ina roƙonku ku isar da wanga karatun zuwa ganda su baya. Duk abin da kuka ga muna yi cikin lamarin addini, su ne waɗanda yake suka karɓi wannan amana suka isar zuwa gare mu. Mazaje ne wanda yake bayan Allah. Ya subhanallah, mutum ya taka rawan gani ya yi aiki har Allah ya jinjina masa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun.
Allahu Akbar.
Wani Allah ya ce من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allahu Akbar.
Wayanga su ne wanda yake Allah kuma ya bayani sai ya ce allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Allahu Akbar.
Inna الناس قد jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
Akwai da Allah kuma ya gaya a kansu, walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima.
Dole. Allahu Akbar.
Wanga duka kan sabon manzo Allah ne.
Dole.
Karshe Ubangiji Allah ce a gaya musu shi Allah subhanahu wa ta'ala wa'an wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar
Sise.
والذين اتبعوه بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allahu Akbar.
Tun ba su mutu ba Allah ya ce da manzo Allah ka gaya musu na sa su gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba.
Allahu Akbar.
Wato ayoyin da kuka ga ina jan ga duka ayoyi ne kan sun aiki ne ya burge Allah, ya ce ni abin ya burge ni.
Dole.
Har Allah ya ce radiyallahu anhum, ni Allah na yadda da su, wa radu an, barin ba ku labari su ma sun yadda da ni.
Dole.
Kan haka tun ba su mutu ba manzo Allah ce musu na sa su gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Wanga mazajen ga dalilin su muke duba, duk wanda kaga ya ce alif ko ya ce alif lam mim su suka fara ji. Shi sa yana bani mamaki akwai wasu wayan kala kato yan Qur'aniyun, wai su ba su yadda da komai sai Qur'ani. Duk hadisan da sabon manzo Allah suka rawaito ba su yadda ba, har wannan cewa Muslimu yayi karya kuma yafi ubanka.
Wallahi.
To amma zaka sha mamaki fa wanda baka yadda da sahabi ba. To shi sa yana da ban mamaki, ni mafi yawa abin yasa ban cika damuwa da Qur'aniyun ba. Wallahi wallahi cikin lamarin addinin ga wanda kaga muna jayayya da mutane, amma waɗanda kumin gafara ahli sunna ke bugawa da su ba su da hankali, su ne Qur'aniyun. Wallahi ba su da hankali sam, ba su da tunani.
Kwarai.
Yara kanana yafi Qur'an, yafi irin yara kanana da suke gudu gudu shi masallacin nan sun fi yan Qur'aniyun tunani.
Allahu Akbar. Tabbas.
Yanzu ka shi bai yadda da duk maganganun da sahabbai suka karbo bakin manzo Allah ba, amma ya yadda Qur'ani daga Allah ne, ko ba ka ba? Yanzu abin tambaya shine, Qur'anin nan kai dan Qur'aniyunin nan ba wurin manzo Allah ka ji Qur'anin direct ba, ko ba ka ba? To she ku tambaye shi, in baka yadda da kowa ba she Qur'ani, kuma baka yadda da duk abin da sahabbai suka kawo ba sai Qur'ani kurun.
Kwarai.
Qur'ani wa kawo? Wurin wa ka ji? Kisa irin wani ana gaddama da wani Qur'aniyun wai bari yana ton dogon magana. A'a, kan ka fara magana da shi tambaye shi alif lam mim wurin wa ka ji? Ko ba ka?
Kwarai.
Fatiha wurin wa ka ji? Ya gaya maka limamin su ya ji wurin manzon Allah, ko dai a'a limamin su ya ji wurin Jibrilu, ko dai a'a wani mutum daban.
Na'am.
Kaga daga nan in bai baka jawabi kaka je da shi ko ina, kaka je da shi ko ina, kaka yadda ya maka wawanci.
Wallahi.
Tambaye shi Qur'anin ga kasuwa ya gani ya ɗauko, ko dai a'a limamin Qur'aniyun shi ma da manzon Allah ke yi ma, da Allah ke manzon Allah wahayi, shi ma yana wurin ne, ko ba ka ba?
Na'am.
Don bai yiwuwa ka ji kai ka ji Qur'ani, ko dai mu dai mun yadda Qur'ani daga Allah, Jibrilu, manzon Allah, sahabbai, tabi'un, tabi'ut tabi'in, tabul atba, haka har ya kai kanmu.
Kwarai.
Amma su ba su yadda da wanga duka ba, amma sun yadda da Qur'ani. To abin tambayan shine, wurin wa suka ji Qur'ani?
Uja.
Wurin wa ka ji? Kira muna sunan wanda ka ji wurin shi. Wanda ka ji wurin shi nan, Allah ya gaya maka shi nan, Allah ya baka su labarin sunan shi cikin Qur'ani, ko na ka ji sunan shi? In ka ce wurin sahabi Abubakar ko Uthman, to na ka ji Abubakar.
Ina ka ji Uthman? Shi yasa nake gaya muku, wallahi wallahi in Allah ya baka basira zaka yi mukabala da su, shi ka gane ba su da hankali.
Kwarai.
Shi yasa Allah ya sa mu gane.
Amin.
Ubangiji Allah ya rufa muna asiri.
Amin.
To wayanga su ne mazaje wanda Ubangiji Allah ya jinjina musu cikin Alkur'ani. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya jinjina musu, sun burge Allah. Da suka burge Allah, Allah da kansa yayi bayanai ya nuna sun burge shi. To dalilin da yasa muke zama nan shine in dai wani cikin dan adam ya burge Allah, ya kamata mu gane wane ne mishi.
Kwarai.
Me yayi?
Dole.
Kodi ya kamata mu gane wani ya samu abu kaza, ya samu kaza, me yayi ya sami, ya aka ya samu wannan matsayin.
Ina. Na'am.
To dalilin ne yasa kuka ga muna doko su ɗaya bayan da yake nan. Yau wanda za mu yi magana su sahabbai guda biyu ne, Abu Jandal da Abu Basir.
Allahu Akbar.
Abu Jandal da Abu Basir. Amma mun fi concentrate kan Abu Basir. Wayan da za mu yi maganan su suna daga cikin wanda suka yi imani a kasan Makka. Bayan sun imani nan, shi Abu Jandal baban shi ne Suhail ibn Amr. Na ce Suhail ibn Amr, duk wanda ya san tarihi, Suhail ibn Amr yana daga cikin tatattun manyan mushrikan Makka. Kun gane? Dan shi ne Abu Jandal. Baban shi ne jagororin kafirai. She yaron yayi imani. You can imagine. Kun gane? A ce kaman dan Abu Jahl yayi imani, ka san ba sauƙi ba ne. To she yana gani imanin Abu Jandal kunya ne gare shi. Ka ji fa, yaron ka yi imani da Allah da manzon Allah yana baka kunya. Shi sa shi Abu Jandal ya yi imani, baban ya azabtar da shi, baban ya azabtar da shi. Kai ba Allah ba zallan azaba ba. Abu Jandal baban ya sa mai mari, ya daure shi, ya sa mai yayi prison na musamman ya saka shi ciki. Abu Basir kuma haka nan, shi ma ya yi imani. Su manzo Allah sun hijira suna Madina fa, sahabbai duka suna Madina, amma kaga Abu Jandal da Abu Basir an kunkume su suna Makka, ba su iya hijiran, ko suna son su yi hijiran ma an daure su lafiya. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Imani kurum. Shi yasa barin ga muku addinin ga, in dai kai imani da Allah da gaske, wallahi jarabta ya zo. In kaga jarabtan bai zuwa, kai imaninka ka duba. Duk wani ahlus sunnan da bai ganin jarabta, binciki imaninka. Don Allah ya gaya muna, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Allahu Akbar.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allahu Akbar.
Wato Ubangiji Allah na gaya muna, hasiban nasu an yutraku, shin mutane suna ganin za a bar su sagaga? Ai bi ma'ana muminai suna tunani in su imani Allah zai bar su sagaga. Kan me? An yaqulu, su ce su yi imani. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, bayan sun imani da Allah ka kama sunna sha ƙyale ka. Allah ce wahum la yuftanun, ku yi imani ban jarabtan ku. Shi yasa duba duk wanda ya ce shi sunna ne, in ba jarabta binciki sunnanka.
Kwarai.
Wallahi duk wanda ya yi imani yana kan tafiyan sunnan ga, ka ji komi na tafiya sab sab, to binciki imaninka.
Wayyo Allah.
Don Allah ya gwada ka'ida. An yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sha Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, wa'anda suka zo gabaninku, wallahi laqad fatanna alladhina min qablikum, ni Allah na jarabci waɗanda suka zo gabaninku. Bai yiwa kai imani in ƙyale ka, in kaga kai imani komi na tafiya daidai, imanin ka akwai dauda.
Na'am.
Sha Allah ce ina wannan ne, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin.
Allahu
Ina haka ne in bambanta masu gaskiya da karya.
Dole.
Akwai wasu suna da karya cikin imani, da an jarabce su she su ja baya. Mun gane ko? Ni sunna ne, ni sunna ne, da jarabtan ya fara zuwa she ce to abin yayi yawa, barin ja da baya.
Kun gane? Shi yasa tun daga annabawa da manzanni da mabiyansu, Ubangiji Allah bai bar su lafiya ba. Da Mashita ta ce ta yi imani, Allah ya bar aka doki yaran Mashita marayu daidai biyar, aka soya su cikin tukunyan mai. Ba ta yi ma kowa da Mashita ba ta yi wa'azi ba, ba wa'azi ta yi ba. Nan ga wai an zage ka, an zagi babanka, an zagi ummanka, Mashita an soya yaranta ne. Bai yi wa addinin ga ka yi imani da Allah ya ƙyale ka. Zai gwada ka ne ya gani da gaske kake ko karya kake yi. Shi yasa kaga malami na dawa, malami na dawa, da jarabtan ya yawa shai me shai shakwana. Eh, wallahi zaka ga ya fara yana yi da kyau, yana yi da kyau, yana sha Allah ya aiko mai fitina. Fitinan nan shine ibtila. She jarabta yayi yawa, wani bi ta ɓangaren lamarin roman duniya, ko kuma a bari mushrikai su fitine shi. Wallahi akwai malumman sunnan da Tijaniya ke razana su. Ni in ji tsoron Allah, in ji tsoron na darika. Habba, habba, in ji tsoron Allah, in kuma zo in ji tsoron dan darika. Habba, in ji wani ya ce in buga tuwon cibe.
Sise. Sise.
Me zai maka? Banda wawanci ko kuwa kaman kare, akwai abin da yake yi?
Sam.
Yayi kuwa, yayi kuwa, ya gaji, a komo kuma kaga ka fi shi ma lafiya.
Kwarai.
To me kuma zai? Kun taba ganin an zagi wani malami ya mutu?
Sam.
Kisa malamin wa ku ji tsoron Allah ku kama da'awa. Kisa sabon manzo Allah zaka ga Allah ya duba ga Mashita. Ku duba bauya Allah ga da muka yi karatun ta, Sumayya. Sumayya da ta yi imani fa, ba ta yi wazi ba, ba ta ce qala Allah qala Rasul, balantana a zuwa ce ba ta usulubi ba, ba ta san manhaji ba, ba ta san yadda ake dawon ba, shi yasa ake rigima. Imani kurun tai, aka zo aka balle kofin ɗakinta. Aka fidda ita da mijinta, aka ajiye su. Ana cewa ta bi Lata da Uzza da Manata, ta ce Allah, Allah. Aka ruki mashi aka sa farajinta. To ku kun fi Sumayya ne?
Sama.
Kun fi Sumayya ne? Da me kun fi Sumayya? Garinta ya fi garinku, kasanta ya fi kasanku, dangantakanta ya fi naku, Balaraba ba Quraisha. Kisa ana gani wanda ke zaune lafiya komi bai taba shi, shi ke da wayo, kai da munafiki.
Kwarai.
Domin ba wani ba annabin da ya zauna lafiya. Annabi Nuhu bai zauna lafiya ba, Annabi Ibrahim bai zauna lafiya ba, Annabi Isa bai zauna lafiya ba, Annabi Musa bai zauna lafiya ba, kanwa uwar gami ko jagoran gaba ɗaya, manzo Allah bai zauna lafiya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
She wa kai kana kai wa'azi, kai baka da problem, kowa na son ka, wanga ba ruwan shi, wanga kowa na son shi, yana ya gama kan kowa. A'a, karya ne, munafiki ke gama kan kowa.
Na'am.
Amma ni mai gaskiya, wallahi, wallahi, in ya kama gaskiyan, she makaryata su samu matsala da shi. Don bai yiwa ka kama gaskiya, makaryaci ya dace da kai. Bai yiwa kuma a ce kai da mai gaskiya kuna dacewa, kai da mai karya kuna dacewa. Ya yi haka na? Bai yi. In kai haka, kana wani wuri kai gaskiya, wani wuri kai me? Kai karya. Allah ya kiyaye mu da masu huskoki biyu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu da ni ba, ban son wani dan bid'a ya yabe ni. Yabon ɗan bid'a na nuna zuciyanka akwai munafunci ga sunna. Ku lura, duk wani malamin da kake ga bid'a na taruwa kare shi, wallahi sun samu mafaka ne. Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
To daga nan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya jarabci wanga bayin Allah. Sabon manzo Allah ba wanda Allah ya jarabci. Manzo Allah inda akwai wanda diyauci da hikima da basira da girma da mutunci ke sa ba a taba shi, wallahi da ko kallon banza ba mu manzo Allah. Amma kun da ya duba manzo Allah ya ce, kai manzo Allah, zan tambaye ka, da kai da ubanka Abdullah wa yafi wani? Haka suka gaya mai. Suka ce, domin tun kana ta cewa mu arna ne, mu arna ne, ai bautan da muka yi babanka Abdullah yayi wani. Wannan ba cin mutunci ba ne? Amma ya hana manzo Allah da'awa. Shi sa kaka bar wani abu ya girgiza ka. Shi ga wa'anga Ubangiji Allah ya fara jarabtansu. Abu Basir da wa? Da Abu Jandal. Abu Jandal baban shi ne Suhail ibnu Amr. Abu Basir shine Utbatu ibnu Usaid al-Thaqafi. Utba ibnu Usaid al-Thaqafi. Abin da yasa muke kawo irin ga sahabban, wani shi bayan Uthman, Abubakar, Umar, Zubair bin Awwam, Talhat bin Ubaidillah, Sa'ad bin, bai san kowane sahabi ba, akwai su da yawa. Akwai Zaidu ibn Su'na.
Sise.
Zaidu ibn wa? Su'na. Shi ma
Sise.
Zaidu ibn wa? Su'na. Shi ma mun zo mu yi bayani yadda aka yi musulunta. Suna nan da yawa. Shi yasa yana da kyau muna shiga ana wanga karatu ana gane sahabbai da rawan ganin da suka taka. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad A cikin watan da muke cikin ga Zulqa'da, manzo Allah ya yi hijira ya zo Madina.
sallallahu alaihi wasallam.
Zulqa'da, hijiran manzo Allah na da shekara 6.
A cikin watan Zulqa'ada manzo Allah ya bar Madina dai zo Makka umra. Manzo Allah ya bar Makka, ya bar Madina zuwa na zuwa Makka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo umra. Manzo Allah ya kwashi sahabbai 1400. Manzo Allah na gaba, muna gaba, yana gaba, yana gaba, yana gaba, har ya tako. Bayan da manzo Allah ya hijira ya zo Madina, bai taɓa zuwa Makka ba, farkon zuwa shi Makka kenan after 6 years. Manzo Allah ce da ni yi hijira, da ni yi umra. Ta manzo Allah ya san mushrikai ba hana kowa umra, amma ya san shi annabi ya hana shi. Kaka sai manzo Allah ya ce masahabai umra za mu tafi, amma mushriki bai da aminci. Shi yasa duk da za mu tafi umra mu riƙa kayan yaki. Saboda in tafiya yayi tafiya, duk wanda zai cutar da mu in an yanka ta yi me, an yanka ta tashi kurun magana ya kare. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, shi manzo Allah ya samu labarin cewa mutanen Makka na neman su yi ta'addanci. Kun gane karatun? Ana cikin haka sai manzo Allah ya nemi shawara wurin sahabbansa. Mafi yawa in kun lura cikin karatuttukan da muke duka, inna manzo Allah yake neman shawara, mafi yawan yake neman shawara fagen yaki. Da Allah ya ce wa shawurihum fil amr, mafi yawa cikin fagen yaki ne, amma bai yiwa cikin wahayi ana neman shawarar wani. Kun gane karatun? Don ka zo wani ya ce cikin lamarin addini ba neman shawarar kowa. Kitabu sunna ne a gaya maka take it or leave it. Sai dai kaman za a yi wani gina masallaci, ko za a gina tefi masallaci, ko da sa lightin masallaci, a ce a tambaye ka yellow da sa ko girin. Aha, amma ba zuwa ana tambayan ka a ja aya ko ka ja aya ko kutuban ga me za a faɗi, ba tambayan ka wannan.
Kwarai.
Shi yasa ka gane in kai kwamitin masallaci ne ba shawara da kai sannan ai kutuba. Abinda ake tambayan ka ne kujera farida sai ko baki.
Kawar.
Aha, takwaron ga a yi shi babba ko biyu. Kowane fate sha da sa, ko a sau ya sunan shi, a sau watch, a ce ka je ka so watch babba da ka sai ko ƙarami ko aha, wannan za tambaye ka. Amma ba tambayan ka hutuban yau me za a faɗi, ko kana nema a sa ka ciki. In kana nema a sa ka ciki to shi a baka hutuba ka yi.
Na'am. Eh.
In boli banza ne ka za ta yi.
Allahu akbar.
Ba shawara in ai wazi an kare, ba wazin fa ba shawara da mu, ai shawara da kai. Zai magana Allah da manzo Allah, ai shawara da kai da me?
Wallahi.
To shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka imagine ina karatu, bari karatun kare kin ji. To ga yariya na ne maji. Na'am. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi yawa inda manzo Allah ke neman shawara kenan. Da manzo Allah ya nemi shawara, fa ashara Abubakar bitawajjuhi ila Makkah li ada'i al-umrati wa tawaf. Abubakar ce manzo Allah mu tafi, mu je mu yi tawafi, mu yi ya sunan shi, mu yi umra, sannan mu yi tawafi. Bi mana ai bi mana mu yi tawafi, mu yi Safa da Marwa, mu yi abin mu. Amma fa man saddana anhu, manzo Allah ga shawara na, duk wanda ya nemi ya shiga tsakanin mu da Kaaba, duk wanda ya nemi ya shiga tsakaninmu da Safa da Marwa, qatalnahu. Manzo Allah mu yake shi, mu yi ibada.
Dole.
Mun gane?
Ina.
Manzo Allah ya ce shawarar Abubakar ta samu zama kuma na yadda da ita, umdu ala ismillah, mu tafi da sunan Allah.
Allahu
Imam Bukhari ya kawo wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kai dab da bigirin da ake ce ma Hudaybiya, shi aka yanka ta tashi. Lafiya, she labari ya zo Quraisha sun ce ba za su yadda ba. Abin ya zama kace na ce, kace na ce, kaji fa ana ba kowa dama yayi umra, she manzo Allah. Ana ba kowa dama, shi yasa kaga tafiyan ga kowa yayi abun hali suna sai she zama magana. Da baka ji. Ina zan kamo don kaga ba na kawo muku misali ba, ba ku gane yanda abin ke tafiya. Kaga da ba yan party juma'a sun yi ko? Sun yi rawa, su yi kidi, yan aure wanda za su yi aure tun ranar juma'a sun tare titin mu, su yi rawa, su yi kidi ko? Sun yi su yi har cikin dare, sarakai na kwana, manya na kwana, ana yi ana ji ba problem. Su tare kuma ranar Asabar su yi rawa su yi kidi ko? Ranar Lahadi kuma su tare su yi rawa su yi kidi. Mu aje wannan gefe. Sannan kuma yan maulidi, su ma maulidi ya kai sun tare titi ko? Su yi rawa su yi kidi, su yi Asabar, su yi har akai asuban Lahad ana aikin banza a kare. Yan party NPP su ma sun tare su yi kidi su yi rawa, ba wanda zai tare su. NDC su tare, ba rawan, ba wanda zai tare su. Da ahli sunna sun zo da yi wazi ba mu yadda.
Na'am, hujja.
Lokacin na ni ne sarkin zango, ni ne sarkin kwatakwalawa, ni ne sarkin bari-bari, ni ne assemblyman, ni ne kaza.
Lafiya, wato duk abin da aka yi nan, sarki da assemblyman da sarkin gargajiya bai fito ba, sai lokacin da za yi me? Za yi wa'azi. Wato kowa ya yi nashi, sherewa shi Ahlus Sunna wal Jama'a. To abin ya faro ne tun zamanin manzon Allah. Kowa ya zo yayi tawafi, yayi komi, amma da manzon Allah kurin da ya zo yayi ba a yadda ba. To haka ake muna, ba mu yadda a yi wa'azin. Hey, sha aiko yaran banza, jikokin Abu Lahabi, ana kaza kaza. Sarakai suna meeting, dattawa na meeting, a ji a kira assemblyman. Lokacin zaka assemblyman na zuwa, wani assemblyman ma zai hana mu wazi. Da muka kiya muka yi wazin, muka kare, muka dora mai addu'a, ina ji har yanzu bai koma ba.
Sam.
Kamar ma ya koma gaskiya, ya zo muka shirya, da ya zo muka shirya, she ya kuma koma, she ya win.
Allahu Akbar.
Wallahi ya zo muka shirya, muka shirya, muka yi abuta, ya kuma ce min wallahi Anas, ni in da ka yi wa'azi ban taba yadda a kira ni shigo cikin ya kare.
Allahu Akbar.
Ya kare. Wani assemblyman wani unguwa ne, ban kira sunan shi, ya ji akwai Narex ma aboki na ne, yanzu mun yi abuta da dewansu. Da mu je wazifa, kaman assemblyman, kaman assemblyman wai zai hana wa'azi, kaman assemblyman, kaman assemblyman.
Wallahi.
Bai hana kidi da rawa titi ba, bai hana masu buki rawa ba, ba assemblyman da ya taba rigima da maulidi, ba assemblyman da ya taba rigima da NDC da NPP. Amma assemblyman shaga yana zuwa da wani tsofaffin kuma gajiyayyu mafi yawansu.
Wallahi.
Lafiya, wai salamu alaikum sheikh, mun zo batun wa'azi. Shi yasa ba mu musu da wasa.
Samma.
Duk assemblyman da zai shigo hanyar mu ya san matsayin shi.
Kwarai.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi aka nemi hana manzon Allah wato umran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ce na yi, su ma suka kiya. Ana nan ana ta yi, ana nan ana ta rigima, ana nan ana ta rigima, ana nan ana ta rigima. Sai aka aiko Urwatu bin Mas'ud. Shi da manzon Allah suka tattauna, ba dace ba. Ana zuwa ana dawowa, ana zuwa ana da, har aka zo aka aiko Suhailu ibn Amr. Zan tambaye ku, wane ne Suhailu ibn Amr? Baban Abu Jandal. Ya kamata ku ta follow karatu. Yanzu yanzu na gaya muku, na ce Abu Jandal baban shi ne wa? Aha, Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr an aiko shi. Kai da Suhail ibn Amr ya bullo ma, shan da manzo Allah ya tambaya, yanzu wanga karon wake zuwa? Shi sabbai suka ce Suhail ibn Amr. Manzo Allah ce Suhail, shi ce sahalallahu lakum. Tunda Suhail ne, to da ikon Allah shi Allah ya sauke, mun samu dace. Shi Suhail ya zo. Ya ce Muhammad, me kawo ka na? Manzo Allah ce na zo umra ne. Aka tattauna, aka tattauna, har aka zo aka samu dace. Cikin dacen yanzu za a yi agreement. Mutanen Quraisha suka ce duk abin da Suhail ya faɗi mun yarda da shi. Mun gane ko? Sannan manzo Allah kuma dama sahabbai ai sun sallama.
Kwarai.
Shi yasa an kare, yanzu za a rubuta, an dace, yanzu za a rubuta. A rubuta agreement. Ali ne mai rubutu. Za a zana shi, aka fara bismillahir rahmanir rahim. Shi Suhail ya ce saya, ni ban san bismillahir rahmanir rahim, a share. A zana bismika Allahumma. Manzo Allah ya ce ba damuwa, a share, a zana bismika Allahumma. Ana nan ina jin karatun, feedback na zuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi mushriki yawan gafa, manzo Allah ya amince. Sai kuma manzo Allah ya ce azana hadha ma salaha alaihi. Wanga sulhu kenan, agreement kenan, peace agreement between Muhammad Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sulhu tsakanin musulmai, jagoransu ne Muhammad manzon Allah, annabi Muhammad Rasulullah, ma'aikin Allah, da Suhail ibn Amr. Manzo Allah ya ce Ali je gaba. Shi Suhail ya ce a'a, kunnan Muhammadu ka je gaba, ina wanga kuma pointin ga kuma ina da magana. Manzo Allah ce mun magana kake da shi? Ya ce magana na shine ka ce Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah ya ce eh. Ya ce ai da na yadda kai Rasulullah ne, da wanga rigiman ba mu yi ba. Manzo Allah ya ce Suhaili, me kake so? Ya ce kai babanka Abdullahi, ka kuma share Abdullahi ka sa Rasulullah. Eh, ban gane wanga magana ba. Ya ce Muhammadu, kaga zaka bar sulhun ga yayi me? Zaka bar sulhun ga yayi rigima, zaka bar sulhun ga yayi yawa, ya a samu rigima cikin sulhun ga. She manzo Allah ya ce mai ni Rasulullah ne. Ya ce kai ka san wannan, kai ka sani, kai kuma ka yadda, amma ni Suhailu ni ban yadda ba. Manzo Allah ya ce wallahi ana Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ran sai da Allah ni manzon Allah ne, ko da Suhail bai yadda ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce Suhail, me kake so?
Shi ce zana Muhammad bin Abdullahi. Sai Ali ya ce, sai manzo Allah ya ce Ali share Rasulullah ka zana Muhammad bin Abdullah. Ali ya ce manzo Allah ai na goge kamar na goge manzancinka ne, ni ban yin goge.
Sama.
Shi manzo Allah ya ce to shikenan a gwada mi na Rasulullah yake.
Sallallahu alaihi.
Aka gwada da manzo Allah bigiran Rasulullah, manzo Allah da kanshi goge abin shi. Manzo Allah ce wallahi ni Rasulullah ne, ko da Suhailu da Quraisha ba su yadda ba. Shi yasa bari in gaya muku gaskiya gaskiya ne, ko da wani wawa bai yadda ba.
Allahu Akbar.
Mu ba mu yadda ba.
Eh.
To dama ana magana da wawaye ne, da masu hankali ake.
Sam.
Kwarai.
Dole.
Abin da kai ga mu ba mu yadda, mu ba mu gansu ba. To kana ji da wawaye nake, da masu hankali nake, da masu wayo wanda suka san Allah, suka san manzon Allah, wanda suka fahimci addini, ba wawa irin ka wanda ya
Wallahi tallahi. Kwarai.
Wallahi ƙwarai.
yadda da Shehu Tijjani ya taso bayan 1000 years ya gamu da manzon Allah ba.
Eh.
Irin wanga wawa ai na magana da shi ban da hankali.
Wallahi.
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 Manzon Allah ce ni manzon Allah ne, ko da me, ko da Suhail da Quraysh ba su yadda ba. Shikenan aka ta rubutu, sabai na bayan manzon Allah, kaga zuciyarsu na tashi domin ana rena shugaban ko ku gani ba, ba daɗi. Barin ga muku duba, musulunci abin da ya gaji kenan, ba wani jagoran musulmi da ba rena shi ba. Shi kaga wani wawa yana cin kare shi ba babbaka, amma sha a zo ana rena malumma Ahlus sunna. Wannan abin da sunna, abin da addini ya gaji kenan. Kun fahimci wannan alam. Shikenan cikin maganganu a zana kaza, in an zana kaza ya ce bai yadda ba, in an zana kaza bai ce yadda ba. Sahabban manzon Allah suna baya, malan jini su, jinin nan na boiling, yana tafasa cikin gangan jiki, kaman manzon Allah, kaman manzon Allah ya ƙyale su su yayyaga su.
Allahu Akbar.
Kuma wannan lokacin nan wallahi wallahi na ran sai da Allah da ya halice ni, inda yaki ne da Qurayshawa sun kwashi kashin su a hannu.
Dole.
Domin Allah da kanshi ya sauko da aya, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira.
Allahu Akbar.
Shi sa da sun ci nasara ko ba ka ba, amma Allah ne bai da ai wannan yaƙin nan ba. Shikenan daga cikin rubutu-rubutun ana ta rubutu ga abin, ga ka'ida, ga wani agreement da hankali ne bai ɗauka a ka'idance. Shi suka ce manzo Allah abin da muke so da kai cikin ka'idodin shine, in wani yayi imani daga Makka, yanzu haka akwai musulmai, akwai mu mutanen Makka, muna Makka. In wani yayi imani ya sabule ya bar Makka yayi hijira, in ya zo Madina wurinka, kai kanka ka dora shi kan doki da sabai a komo muna da shi. Amma in wani yayi ridda daga Madina wurinka, in ya zo Makka, mu mun bari ya zauna. Kun gane magana?
Eh.
In wani yayi imani ya bar Lata da Uzza da Hubal, she yayi imani da Allah da manzon Allah.
Na'am.
Kun gane?
Eh.
To da yayi imani da Allah da manzon Allah, she yayi hijira, ya gudu ya zo Madina. Manzon Allah muna so a zana cikin agreement ga ka sign, ka muna alkawali, ka ma yau da shi wurin mu, mu ci gaba da azabtar da shi. Amma kai wani ya fito wurin ka ya bar addini, ya barka. Kama Abdullahi ibn Abi Sarh ko? Ai Abdullahi ibn Abi Sarh yayi rida, ya bar Madina, ya zo me Makka. Suka ce irin wannan mu mun bar ya zauna domin namu ne asali, ku ne ƴan tawaye. Don Allah zan tambaye ku, duk wanda ke jagorancin agreement, ka yarda da wannan? Manzo Allah ce na yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga manzo Allah shugaba ne mai hankali. In kuna tafiya Allah bai baku jagora mai tunani ba, kun gaji.
Kwarai.
Kaman irin jagoran ban fari suna ba na kasan Amerika, dolo ne na ce muku. To Allah ya kiyaye da irin wannan jagora.
Sise.
Ba ku ga yanzu dola ya zama abin da ya zama ba, shi ya bata kuɗin su.
Amin.
Yanzu shi ya bata da muke zuwa firin da muke yi kenan. Ba ga dola na ta faruwa ba. Ya rikitar da lamarin kasan ne, har waɗanda suke ciniki da su kowa ya jaye baya, kamar irin su Cambodia, Malaysia, Singapore da wane ne, kowa ya ɗau shawara kasuwanci da dola ya bari. Shi yasa da mo za bar kasuwanci da kuɗin ka, she kuɗin na me? She kuɗin yana faɗuwa. Shi yasa ku duba China na withdraw, wannan na withdraw, kowa na withdraw. Shi kuma yana cewa China are suffering. China are not suffering. You are suffering, Mr. President.
Sise.
Shi yasa in Allah ya ɗaukaka kan baka riƙa da kyau ba, shi zama me? Shi zama abin da ya zama. Manzo Allah jagora ne. Manzo Allah ya sa abin da yake ciki. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam she yadda da yadda sahabbai na cewa lafiya manzon Allah, wani irin jago, wani irin abin nan magana kenan. Wanga su ce muna kaman in nasu ya zo musallamo, amma namu ya zo su karɓa. Manzon Allah har Umar ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, alasna lil haqq, shin ba mu kan gaskiya ne? Ba muke kan gaskiya? Manzon Allah ya ce eh. Ya ce ba kai ne manzo Allah ba? Ya ce eh eh. Ba kai Allah ya kaza ba? Ya ce eh. Ba ka ce Allah ya ka gani, Allah ya maka alkawari za a buɗe maka har ga makulli hannunka? Manzo Allah ya ce eh. Ya ce lima, me yasa mu suya sunan shi, mu da kai da Allah subhanahu wataala muka fi daraja wurin Allah, naqbalu daniyata fi dinina, za mu karɓi kaskanci a cikin addinin mu. Ahlus sunna wallahi in ba karɓi kaskanci ba bai yi. Shi kaga wanda bai taka kara ya karya ba yana rena ka, yana ci maka mutunci. Kaman da ake sulhun na cikin su akwai wani guda da ya zo kaman su hailin gano ne, zai magana da manzala, shi kama gemun Annabi Muhammad, zai wasa da gemun. Akwai dai ina jin kamar Abu Musa al-Ash'ari ne ko Mughirah bin Shu'ba ne, ya sa irin mask nan, shi doki takobin shi shadi bayan hannunsa.
Allahu akbar.
Shadi hannu ya ce kai wasa, kai wasa da gemun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi daga ya ce eh manzo Allah, wani soja ke bayan kanga. Shi ya ce baka gane shi, duba shi da kyau. Ya ce ban gane shi. Ya ce duba shi da kyau. Ya ce ban gane shi. Shi manzo Allah ya ce kware ya gane ya ganka ko kai ne wa. Shi sahabin ya fidda maskan kada. Shi ya ce a Mugira. Ya ce su Mugira ne. Mugira, shekaran jiya fa kai je kai wani aika aika, ni na je na fance ka, shine yau kake shadin bayan hannuna. Ashe yaron shi ne ya don Mugira dan kanin shi ne. Ya ce eh kai dan wan babana ne, amma wasa da gemun manzo Allah wallahi next time ba buge hannun zai zan balle shi ne.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. No go area.
Sabai ba su ji daɗin agreement nan ba, amma zan tambaye ku, in manzo Allah na yadda da abu, akwai hikima ko ba hikima? Akwai hikima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin su manzo Allah ne suna abu kai ka ta kallo. To wanga ake ce ma makauniyar biyayya. Kun gane ko? Makauniyar me? You have to be a blind follower. When it comes to the messenger of Allah, you have to be blind. You do not ask questions. You follow, you obey and follow.
Sallallahu alaihi wasallam.
You obey and follow. You do not ask questions. You blind follow the messenger of Allah. In reality, it doesn't make what? It doesn't make sense. But in reality, it doesn't make sense. But in actual sense, it makes sense.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Tunda manzon Allah ya ce na yadda, a magana ya kare. To nan za ku gane matsayin Abubakar. Da Umar ya ce Abubakar, baka ga abin da manzon Allah ya yadda ba, shi ya ce huwa Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aikin Allah ne Umar, kama bakin ka kai shirun. Ban taba ganin yayi abu kuskure ne.
Sam.
Bai yi ma. Shi yasa da aka kare manzo Allah ya sai ko sannan Suhail ibn Amr shi ma kuma me yayi sai kofi guda wurin manzo Allah, kofi guda kuma wurin me Suhail. Ana gama signing shega Abu Jandal ya zo. Abu Jandal na gida, shi ya samu labarin su manzo Allah na Hudaybiya. Hudaybiya kuma dab da Makka ne. Shi ya ce eh, in opportunity ga ya wuce ni na kare nawa. Shi yayi dabara, karafin da aka samai ya kakkara duka, ya bubbuge mutane, ya sheka da gudu. Ka san ba wani gudu ba ne, ba ni baka, you don't need a horse, you don't need a camel, baka ni doki, baka ni drakumi, baka ni gudu ne tuma ɗaya biyu sheka shiga me. Shi yasa kan a ce za biyo Abu Jandal ya sheka da gudu ya tuma sabai 1500 ya shiga cikin su. Shi ya shiga cikin su. Suhail na ana ta akama akama Suhail dai daga kai yace lafiya, kace Abu Jandal ya gudu. Ga Abu Jandal da ya zo shi Abu Jandal ya saya bayan manzo Allah yace to yanzu ne yanzu ga wanda zai taba ni. Shi Suhail yace ya Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suhail yace Muhammad, yace eh. Yace manzo Allah, yanzu ni da kai muka yi agreement Kamar cewa wanda ya fita Makka ya zo Madina ka mayar shi. Shi manzo Allah ya ce eh. Ya ce to Abu Jandal shine farko wanda nake son a doke shi a tabbatar da agreement ga.
Allah.
Abu Jandal shine wa? Shine farko. Ya ce ya Muhammad, al'ahad, al'ahad. Suhail ko mai hikima ne. Ko zan gaya muku, kun ga Suhailin ga ya musulunta, ya yi ma musulunci wani aikin da shi mun kai wurin na muku bayani.
Insha Allah.
Amma yanzu yana yi ma mushrikai aiki ne. Shi yasa ana iya je wannan yi ma mushrikai aiki a wayi gari ya yi ma tafiyin sunna aiki.
Kwarai.
Mu dai tafi sannu a hankali, akwai masu hankalin sama wawayen na dewa ne. Na'am.
Sise.
Shi ce ya Muhammad, awwal man uqadika alaihi an taruddahu ilayya. Yace in baka maida Abu Jandal ba, duk agreement da muka yi ya wasi. Ga Abu Jandal sai bai muza. Abu Jandal na mamaki ne yake tafiya. Shi manzo Allah ya ce ya Aba Jandal, inna aqadna bainana wa bainal qaumi ahda wa inna la naqdir bihim. Yace ni manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare ni, na yi kulla alkawari da su, kamar in wani ya fito daga Makka ya zo na mayar da shi, kuma na riga na yi sign. Kuma kaga al'ahad, al'ahadin na laisa ikhtiyaran min ikhtiyarat, ba zabi ba ne, ba choice ba ne, wajib ne kanmu. In muka yi alkawari dole ne ya kamata mu cika alkawari. Shi sa Abu Jandal, ina so inda ka fito na amai da kai kuma. Abu Jandal ya ce ya Rasulallah, shi ya juya ya ce ya Rasulallah, ya ma'ashar al-muslimin, a uraddu ila al-mushrikin yaftununani fi dini. Ya Rasulallah, ya ma'ashar al-muslimin, a uraddu ila al-mushrikin yaftununani fi dini. Yace yi imani da Allah da manzon Allah, a daure ni in yi ƙoƙari, na ji manzon Allah da musulmai sun zo, in karya in sheka da gudu in biyo Allah da manzon Allah, she sahabbai da manzon Allah su maida ni kuma zuwa ga mushrikai su fitine ni a cikin addini na. Wani magana kenan. Yana faɗi yana kuka. Shi manzon Allah ya ce aqadna bainana wa bainal qaumi ahada. Manzon Allah ya ce mun yi alkawari, ga agreement nan ga, dole in cika alkawarin ga. Ya Aba Jandal, ya Aba Jandal, da ya ce uraddu ila al-mushrikin, shi manzo Allah ya ce ya Aba Jandal, isbir wahtasib fa inna Allah ja'ilun laka wa liman ma'aka farjan wa makhraja. Yace ya Aba Jandal, I understand you, na fahimce ka, amma isbir wahtasib, ya haƙuri ka sallama al'amarin ka ba Allah. Ni manzo Allah ina son ga maka inna Allah, lalle Allah ja'ilul laka, she ya maka mafita, ya maka, ya fidda maka sarari, ya fidda maka, ya fidda kai cikin kuncin ga da ire-irenka. Na san ba kai kadai ba ne, da ire-irenka. Abu Jandal na manzala na wanga magana, sai Abu Jandal ya ce manzo Allah sam'an wa ta'atan ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ji da bi, zan tambaye ku inda yanzu ne ana tafiyan addinin ga ko shi aka dan maka wani abu haka kadan, ka gani ko sun bitire na, sun bitire na, yanzu ƙananan magana zai yi yawa. Shi yasa na gaya muku sahabbai ko da bai make sense, tunda manzo Allah ya faɗi sam'an wa ta'a, ba irin mu ba ne ai magana an kare shi ga mutum a yi magana kare shi ga mutum na cewa wallahi ni abin nan ma, ni abin nan ma bai make me sense ba, bai make maka sense ba. Qur'ani da sunna in kaga bai make maka sense, kai baka da lafiya.
Sam.
Kullum ina faɗi, in kaga ana bayanin addini shi hankalinka bai ɗauka, kai ne baka da lafiya. Amma Qur'ani da addini lafiyan shi gaugau, kai ne baka da lafiya. Dan Allah cikin wanga matsayin zan tambaye ku, in ba ƙarfi imani ba, ai ya iya in ya koma ya ridda ko dai bai iyawa? Ya iya. Shi manzo Allah ya hau doki da sahabbai fa aka koma Madina. Da aka koma Madina, Abu Basir shi bai sa abin da ya faru ba. Yadda Abu Jandal ya kakkarya ma abin nan shi kafsin shin nan, damarin nan, karafin da ya kakkarya nan, Abu Basir shi ma ya kakkarya nashi.
Shi ba Hudaybiya ba fa, daga Makka yayi tafiya tun Makka har Madina. Labari ya zo Makka, Abu Basir ya gudu. Abu Basir ya yi me? Ya gudu. Utbatu ibn Usaid al-Thaqafi ya gudu. Kaga mushrikai, kun zaɓi da suka yi? She suka aika mutane biyu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ga wasika, je wurin manzo Allah ka ce mun shi yaro mu Abu Basir ya gudu daga Makka zuwa Madina, mun yi alkawari kowa ya gudu a sallamo shi, yasa ku je ku ce a baku Abu Basir a komo da shi. Shi yasa Abu Basir ya kai Madina, ya yi ma manzo Allah sallama, yana zama bai huta ba, shega 'yan saƙon sun zo, sojojin da za su koma da shi suka zo. Da suka zo suka ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya kai manzo Allah, labari ya kai gare mu cewa Abu Basir ya sheka da gudu ya kai zuwa gare ka, kan haka kan alkawarin da muka yi cewa duk wanda ya gudu Makka ya zo Madina a kuma sallamo shi ya koma Makka, kan wannan muka zo. In ba haka ba duk abin da mu da kai muka yi an yi me? Ya rushe automatically. Abu Basir na bayan Annabi Muhammad. Abu Basir na kallon manzo Allah. Shi manzo Allah ya ce, ya Abu Basir, ya kamata mai da kai ka koma. Tun Makka fa har zuwa Madina, ina jin kamar tafiya kwana 7. Za a kuma koma da shi. Ya ce, ya Rasulallah, ya kai Annabi Muhammad, a uraddu ilal mushrikin, yanzu yi hijiran zo Madina dan zo yi sallah in maka biyayya, mu je jihadi tare, zaka sallama ni ka ba mushrikai a wahadani, ba bani abinci, ba bani ruwa, duka da safe, duka da rana, duka da dare. Manzo Allah, a dubon ga lamari, manzo Allah ya ce, ahdun bainana wa bainahum, akwai alkawari tsakanin me, tsakanin mu da su. Shi sa Abu Basir ka tafi da iko Allah, shi Ubangiji Allah ya maka me, ya maka mafita. Abu Basir, abin da sa ne ce muku sabai suna da ban mamaki, Abu Basir ya sallama, ya doki kanshi ya basu, haka ya doki hannun shi ya bayar, aka sa mai mari gaban manzon Allah, ga sahabbai daula guda, mushrikai biyu an doke su, an doki Abu Basir an basu, da su da shi Makka. Shikenan ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, shi suka kai Zulhulaifa. Na ne Zulhulaifa? Duk alhazan da za su tafi aikin haji, Zulhulaifa wurin za ku doki mikati. Zulhulaifa mikatu ahlil Madina, mutanen Madina abin ga mikatin su kenan, da su je Makka umra. Shi yasa wato an fito Madina shi an kai Zulhulaifa sannan ce Makka. Kun gane yadda karatun yake ko? Aikin haji ana maka wasu bayanai baka ganewa shi ka kai wurin. Yanzu haka wanda bai je ba bai ganewa, shi dai kamar Yasir da Malam Sani tura su gane da su ustaz. Amma yanzu ana Zulhulaifa ga wani ya ce na kenan, in ka ci Allah sa ka je shekaran ka gani.
Amin.
Da suka kai Zulhulaifa shi suka huta kaɗan. Suna cikin hutun, kun san tafiya ana yi ana fira, shai abin ya zo ya zama kamar su uku duka suna fira, su yi fira, ana fira, ana fira da juna, ana fira da juna. Shai gudan sojojin shai fi da wani takobi mai lafiya, an yi shi ne da ƙarfi, da an yi shi ne da ƙarfe, kuma aka yi takobi. Shai kaga takobi, in ka fi da takobi walƙiya takobin ke yi. Ya fitar yana goge takobin, yana goge takobi. Shi Abu Basir ya ce, kai, ina ganin takobi amma irin nakan gaban taba gani ba. Shi ya ce ma Abu Basir, ya ce ajal, takobi mai kyau ne, wallahi inni innahu lajayyid. Shi ya ce baka sani bane, shi ka taba zaka san lafiyar shi. Ya ce jarrabtu bihi thumma jarrabtu bihi thumma jarrabtu. Ya ce na je yaki nan, na buga nan, na buga nan, na buga nan. Shan wasu ya ce kai, ni ma da naga takobin na san takobin ga yayi aiki. She shi da kanshi ya ce Abu Basir, ko kana son ka gani? Ya ce ina son gani, da ka barin gani da ya min daɗi ƙwarai. Shi ce duba, ai baka sanin takobi ne she ka gani. She mika da Abu Basir. Yana mika da Abu Basir. Sha Abu Basir ya jira ya zauna kan shi, ya sassare shi, ya yayyaga shi da takobin. Ya mai kashin da Tun da ake kashe mutane ba ta irin wannan kashin ba. Ya daddasa shi ne bugu uku kurin ya kashe shi. Shi yasa da danwan wanga sojan ya ga an yi kashin, kaga ga hanyar Makka nan ko bai doki ba, shi koma Madina da gudu. Kafirin shi kafiri gudan da ya sheka da gudu bai saya ba, shi masallacin manzo Allah. Kai kan ya shiga masallacin manzo Allah da rarrafe, da manzo Allah ya gan shi ya ce laqad ra'a hadha dhu'ran. Manzo Allah ya ce wanga ban sa abin ne gana ma ya ga mutuwa, ya ga tashin hankali.
Dole.
Ana ciki shega Abu Basir kuma ya zo. Manzo Allah ya ce me yake faruwa? Ya ce ya Rasulullah, shi ya Muhammad, shi ya sunan shi kafirin kenan. Ya ce qatala wallahi sahibi. Ya ce Abu Basir da ka ba mu shi mu tafi da shin nan ya kashe abokina, kuma yanzu haka na san ni ne na biyu, ni ne number 2. Shi yasa na gudun zo wurinka domin hanyar Makka na ya same ni wurin ya kashe, amma na ce bari in komo Madina ya fi kusa saboda a yi agreement ka a kashe ni. Shi yasa ana cikin wanga magana shi ga Abu Basir ya shigo masallaci. Shi Abu Basir ya ce ya Nabi Allah, ya ce ya kai ma'aikin Allah, laqad awfa Allahu dhimmatak, ai bi ma'ana ya kai Annabi Muhammad, alkawarin kai da su ka cika, ka sallama ni ka ba su. Yanzu hakan ga ba hannun ka na gudu ba, hannunsu na gudu. Shi yasa in mutane Makka na da problem da wani, da wanga biyu ne ba kai ba. Shi manzo Allah ya ce gaskiya ne.
Allahu Akbar. Hikima.
Manzo Allah ya ce gaskiya ne, amma ka manzo Allah ya ce gaskiyan nan. Shi manzo Allah ya ce wailu ummi mis'ar harbin law kana lahu ahad. Manzo Allah ya ce wailu ummi. Maluma sun ce wail mafiya yana zuwa ne ana aibatawa ko zarge ko wani abu, amma wailin nan ga litta'ajjub. Manzo Allah ya ce kai, ban taba ganin mutum mai ban mamaki ba. Manzo Allah ya ce mis'ar harb law kana lahu ahad. Manzo Allah ya ce wanga, manzo Allah shi manzo Allah ya duba shi, ku duba ku ga yanda shugaba ke magana da code. Manzo Allah wani lokaci fagen yaki yana magana in code, da code manzo Allah ke magana. In da ka je yaki ya kamata kana magana da me? Da code. In ba haka ba makiyanka sun iyaka. Shi manzo Allah ya ce wailu ummi mis'ar harb law kana lahu ahad. Shi manzo Allah bai karɓan ya shiga cikin kunne shi. Manzo Allah ya ce wanga da nake ganin ga mis'ar harb ai sayush'ilu harban. Yace yanda nake kallon Abu Basirin ga, inda dai samu jama'a suna tare da shi, she ya tada gari. To wurin she Abu Basir ya gane manzala na bashi direct kenan, yana bashi direction kenan, kunya ku yake su amma ba tare da mu ba. Abu Basir ya ce she wurin na gane kamar in ban balle yanzu na bar Madina, manzo Allah ya maida ni. She nace manzo Allah yanzu na ƙwace kaina, she sa da kai da mutanen Madina salamu alaikum. She ya buce.
Allahu akbar.
Kun san da ya tafi sai ya je bakin teku. Ya je na bakin teku, ana kiran wurin na siful bahar, sahilul bahar, bakin teku. Inda ya je ya kafa kamfin nan, shi kadai kafa kamf. Inda ya kafa kamfin nan, mutanen Makka bai yiwa su je Sham she sun bi wurin. Bi ma'ana masu kasuwanci hanyar su kenan, ba wani hanya she wannan hanya. She kafa kamf kan hanya. Yana wurin she Abu Jandal ya samu labarin Abu Basir na wurin. Shi Abu Jandal yayi kwance-kwance shi ma, she ya me, she ya sake karawa. Shi sa yanzu bai zuwa Madina, she shi ma ya je kamfin wa Abu Basir.
Allahu Akbar. Tabbas.
Su biyun suna wurin, she mutane labari na cikin Makka kama Abu Basir da Abu Jandal sun kafa kamp. Shi sa kowa ya gudu Makka bai zuwa Madina, she je kamfin Abu Basir da Abu Jandal. Aka wayi gari har aka samu mutane 70. Zan ba ku labari tun daga Abu Basir, Abu Jandal 70. Ina cikin muku maganan ga suka kai 300 suna wurin. Kun san aikin da suke yi? Ga aikin da suke yi. Suna wurin ne suka kafa camp. Su ba su da gida, ba su da mata, balle wai zaka kai musu. Shi yasa da Qurayshawa sun aika tawaga irin kuɗi da rakuma za a je sa Sham a ja sai kayan abinci da wane ne, she su tare su kakkashe su duka, su ƙwace rakuman she su ajiye da kuɗin duka. Sannan wanda kuma suke kasan Sham su ma za su zo su te, she su ma a kakkashe su a kwashe. Aka tara dukiya, aka buɗe daula wurin. Har aka zo Makka aka fara yunwa ba abinci. She aka aika da manzo Allah, she manzo Allah ya ce ni ban san ma wanda kuke maganar su ba.
Am.
Wallahi manzo Allah, mun samu labari su Abu Basir da su Abu Jandal sun yi kaza. Shi manzo Allah ya ce ba wuri na suke ba, ni na mai da su. Manzo Allah ya ce Suhailu, ba kai na mayar maka Abu Jandal ba, ya kai Abu Jandal ya gudu hannunka, to in ya gudu ma bai zo wuri na ba, kuma lalle ba shi manzo Allah. Ya ce Abu Basir kuma da ya gudu nan, ku tambaye abokin mushrikin dan wankun nan, dan aboki dan wansu ya ce wallahi Abu Basir hannun ya gudu ba hannun manzo Allah ba. Shi suka ce to manzo Allah yanzu dai akwai matsala. Manzo Allah ce ba wani matsala, ni dai ban da matsala. In kuna da matsala ba Makka ba ne, suna hanyar teku, ku bi su wurin, suna wurin. She mutane Makka suka sake shawara. Kaga mushriki wani lokaci yana yi abu yana son zai cutar da kai, ƙarshe she komo kanshi. Shaka sake shawara lafiya, shaka ci Abu Sufyan, muna son ka koma Madina wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agreementin da muka yi kaman cewa wani ya fito Makka a dawo da shi, wani ya fito Madina ya zauna nan, je ka gaya mai agreement muna so a sake magana kai. Shi yasa manzo Allah na Madina, shega Abu Sufyan ya zo. Lafiya? Yace manzo Allah abin da ya kawo ni ne, mutanen Makka mun dace ba. Agreementin da muka yi muka ce maka kaman wani ya gudu Makka ya zo Madina ka mai da shi, wani ya gudo Madina ya zo Makka ya zauna nan, ai mu muka yi wannan. Manzo Allah ya ce mu kuma mun share shi, bai aiki. Ko manzo Allah ya ce ya bai aiki? Suka ce bai aiki. Manzo Allah ya ce to shikenan. Suka ce to bai aiki, amma muna roƙon ka manzo Allah, su mutanen da ke guduwan nan sun kafa camp kan hanyar kasuwanci da muke zuwa mu sai abinci, shi yasa ba shiga ba fita. Manzo Allah ya ce me kuke nema? Suka ce muna roƙonka yi musu magana kamar duka su zo Madina, ya sun mu samu hanya. Manzo Allah ya ce ko amince? Suka ce mu amince. Shi manzo Allah ya zana wasika. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya aika masu Abu Jandal da su Abuwa Abu Basir Utba ibn Usaid Alme Al-Thaqafi. Allahu akbar. Ana kawo wasika, shekaran da wasikan da ya zo, ran da aka yi wanga, shekaran da aka yi wanga al'amarin, wasikan ya zo ya shigo hannun Abu Jandal. Abu Basir ne shugaba. Wasikan ya zo, Abu Basir bai da lafiya, yana kwance kan gado. Shaka mai sallama, assalamu alaika ya Aba Basir. Ya ansa sallama. Shi Suhail ya ce ya Aba Basir, manzo Allah ya aiko maka wasika daga Madina. Ya ce wuri na? Ka ce eh. Ya ce in ga wasika. Shi ya buɗe wasika. Manzo Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad Rasulullah ila Abi Basir. Wasikan ga ya fito daga manzo Allah ne zuwa ga Abi Basir. Ya ce ya Aba Basir, in wasika ya zo gare ni, in wasikan ga ya kai gare ka, sanction da aka sa muku, Ubangiji Allah ya ɗaga muku sanction.
Allahu akbar.
Yanzu zama da kuke yi kan hanyar nan, Allah ya ɗauke muku wannan nauyin, ni ma na ɗauke muku wannan nauyin. Kuna karanta wasika na, ku kwaso kayan ku daga niman ku duka ku shigo Madina.
Allahu akbar.
Wallahi da Abu Basir ya ɗauki wasikan, yana cikin karanta wasikan, yana karanta wasikan, yana sumbatan wasikan, malaika mutuwa fi da ran shi.
Allahu akbar.
Shi yasa inda Abu Basir ya mutu kenan. Suka mai wanka, aka mai likafani, aka bisa shi. Sannan Abu Jandal da sauran sahabbai suka shigo cikin Madina. Wanga mazajen ga su ne Ubangiji Allah da yake su ya kafa wanga addinin musulunci da su. Wanga su ake kiransu radiyallahu anhum wa radu an. Wanga su ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Allahu akbar.
Don Allah zan tambaye ku, ku duba ku gani, tun da ya imani ya huta, ya samu kanshi, kuma ciki ya biya mutu. To kai yaushe ne kake son wai a yi tafiyin aqidan sunna kuma a shafanka a sha a yi walwala ya yi? Kuma dubin da Allah ya ƙyale mu ma, ƙarfin da Allah ya ba mu da daman da Allah ya ba mu, Allah ya ba su wannan, ba samu wannan daman ba. Kisa ban gya muku sunna ba ana yin shi sagaga ba ne. Wani ni ahlus sunna ne, kaga wani shiririta Wanga wai muna son mu da su mu ga mun shiga gidan aljanna. Don Allah, in Allah bai yafiya ba, yayi.
Sam.
Yayi. Kuma duba Abu Basir da Abu Jandal, dangin su kenan fawo. Dangin su, umma da baba, kabila. Amma saboda addinin ga suka sallama suka kama. To dalilin da yasa Allah ya ce da manzo Allah ka gaya musu ni Allah na ce na ba su aljanna tun ba su zo kiyama ba.
Allahu akbar.
Allah ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allahu akbar.
Kaga aikin da suka yi ko? Da Allah zan tambaye ku, kamar kun ga abin da Abu Jandal yayi, sannan kuka ga kuma abin da Abu Basir yayi ko? Irin wanga in ya zo ya ce maka manzon Allah yayi magana, akwai shakka ciki? To wanga, kun ga wanga Abu Basirin ga da su Abu Jandalin ga, su professor nan ke cewa wasu yi magana ba tabbas. Kuma wanda ke cewa ba tabbasin nan bakin makaryaci, shi da ke cewa ba tabbasin nan, wai maganganun su khabarul ahad ne, ba ya a yi rantsuwa a ce kamar maganar da Abu Basir ya yi gaskiya ne. To gaskiya in magana ya fito baki irin makaryaci haka bai da ban mamaki. Ya ce shekaran jiya na je yana cewa wai akwai wani shehu Borno, wani babarbarin Borno. Eh, wani babarbarin Borno shehu ne shi ma. Kaga inda lalacin bari bari ya kai kenan. Shehun Borno. Ko ba shehun Borno ba, wani malami ne yana Borno, ba shehun Borno ba, wani malami yana Borno. Babarbare ne. Wai menene baban su wani almiskin ko menene? Wai tukunya, an girka tukunya gidan shi 50 years ba sauke ba.
Allah ya
Tukunyan bai mutu ba 50 years. Wanga professor gafa, wallahi mai saurare shi baka da hankali, wallahi, wallahi, wallahi. Wanda ke karma addini shi wurin wan. Kaga shi farko ya zo ya ce ka jo shi farko. Abin da sa kuka ga ina kawo misalan, ina kara kawo misalan don ku ga cin amanan shi, ku kara gasken shi kara tabbata, iskancin shi kara tabbata ku gani. Shi sa muna irin wanga mukarana yana damun ka ko yana damun ki, ke munafuka ne.
Dole.
Irin wanga mutumin da ke cewa ba tabbas nan, shi no ya fara ci, shi ya ce kamar shehun mu yana sauke Qur'ani wallahi kasa da minti 30. Karyan shi na farko kenan. Na biyu ya kuma ce shehu wani an ce yana ba da karatu, yana talifi, yana koyarwa, yana kuma tasbihi cikin lokaci guda. Shi ya faɗi. Ya kuma komo ya ce an girka tukunyan shehu daga wani gari Borno 50 years tukunyan bai mutu ba, ana ci abinci. Sannan shi kuma ya ce wani shehu da shekara 10 ko nawa?
In ya alwalan asuba, shi kuma gobe asuba.
Amma shekara nawa?
Shekara 30.
Shekara 30 da alwalan asuba bai taba alwan shi bai taba karewa ba. Shekara 30. Irin wanga makaryaci fa, wai mu mu yi shakkan su Abu Basir da Abu Jandal. Kun gane kara, kun gane, kun gane, you see the comparison? Shi nga ya yadda da duk akidan Jawahirul Ma'ani, ya yadda wanga, ya yadda da Shehu Tijani ya taso bayan 1150 years ya gano manzo Allah, manzo Allah ya ce ma anta minal aminin. Shi wanga makaryaci ya yadda, wanga makaryaci ya yadda Shehu Tijani waliyan duniya duka baki ɗaya kafan Shehu Tijani na kan kafadunsu. Shi wanga makaryacin ya yadda ranar tashin alkiyama an kafa da manzo Allah mimbarin annabawa, Shehu Tijani kuma a kafa mai mimbarin wa waliyai. Shi wanga professor fa ya yadda Shehu Tijani ranar tashin alkiyama ya doki mutane 70,000 ya sa aljifun dama, ya doki 70,000 ya sa aljifun hagu, ya shiga da su gidan aljanna. Amma yana shakkan Abubakar da Umar da Uthman da Abu Jandal da Abu Basir in su yi magana ba tabbas. Jama'a, na bar muku ku hukunci.
Allahu akbar. Allah ya isa.
Wallahi ya Ayeyeyi ayeyeyi Yesu sun fi su wayo.
Kwarai.
Dewa.
Wallahi don yanzu wanga maganan ga in na kira wani aka suke ayeyeyi ayeyeyi oyeni aye oyeni irin wanga sun wallahi sun fi shi hankali, wallahi sun fi shi wayo. Don kaga maganan Shehu Tijjani ga batun tukunyan ga
Wallahi.
Allah akbar.
wallahi da yanzu haka zan kira yanzu batun tukunyan ga da zan kira Grada in ce mata an ce tukunyan wani Shehu an ta ce wa abadan. Wallahi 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 yanzu aka dawo wani ya tambaya Grada ya ce mata an samu wani tukunyan shi ta ce wai wa abadan, don ita tana magana ba hat don ta ba ta yarda da wawanci ta.
Haka ne.
Amma wanga wai malamin addini har ma wani don suna ce wallahi na ji wani ya ce kaza o baki ajiya baki lafiya, wallahi wallahi baki da lafiya.
Dole.
Wanga da iska. Shi yasa yana daga cikin aqidan Ahlus sunna, in kai dan sunna ne baka sauraron maluman bid'a, musamman in kai ba almajiri ba ne.
Sam.
Yana cikin aqidan Ahlus sunna, in dan bid'a na magana haka zaka yi. Aka ce ma wani malamin salafi ba salafi ya yana karanta Qur'ani ya ce ban yarda da shi ba ko karatun ya iya yi gishi ciki.
Kawai.
To balantana ga kanan ga kinan baki karatu ba, hajiya baki karatu ba, baki san usulul fiki ba, baki san aqidan Ahlus sunna ba, baki san ya kaza ba.
Kwarai.
Yanzu ake koyar da ke kuma kin ce kin saurari kowa, ka ce ka saurari kowa, don Allah ka bace ko ba ka bacewa? In kai Ahlus sunna stick with Ahlus sunna.
Kwarai.
Kuma Allah ya taimaka mu da zamanin ga hatta ma Ahlus sunna, malamin sunna in ya kauce ganewa ake yi.
Kwarai.
Wallahi shekaran jiya ne kira ni na ce malam wallahi mun ji wani babban malamin mu yayi magana ya ce Tijaniya ma Ahlus sunna ne. Shi nace ni ma na ji, amma duba kun san adalci da zan yi. Ni da na duba video na kalli dokta da ya faɗi ya kuma faɗi ya ni she na gane ba abin da dokta ke so ya faɗi ba kenan, maganar ya riga ya fito ne, amma ba abin da ke so ya faɗi, wallahi sabkul lisan ne. Amma doktan da ya wanga magana na san shi har gaban Allah na iya mai shaida ya san Tijjaniya ba addini ba ne.
Kwarai.
Wallahi wallahi ya kamata mu mutum adalci. Dokta da na sani Jalingo billahi azim ya tabbata na sani har gaban Allah na iya shaida ya san cewa wa'anga mutanen al'amarin su gaba ɗaya rafida da ake batun rafida wallahi wallahi kafircin wannan yafi na rafida. Kuma dokta ya sani, amma ana iya cikin magana wani abu ya shigo maka gaba ɗaya, kai kanka man ka koma ka zauna kai nazari kaga kama a maganan ga bai kamata yi ba, kun gane ka amma sabkul lisan ko kuma a maganan ya riga ya zo maka ne. Allah na haka ne bar mu gane kaman duk da malumman mu professors ne doctors ne, duk da shi suna da me, suna da gajiyawa, suna da kuskure. Amma Ahlus sunna Tijaniya ba Ahlus sunna ba ne.
Sama.
Dokta malamin mu ne, jagoran mu ne, shi ma ya sani. Wanda yayi kiyasi da su maturidiyya da su ash'ariyya da wane ne nan, wallahi ba a hada su da ma ya sunan shi Tijaniya. Tijaniya ba sunna ba ne. Mun zo mu buɗe karatun, mun zo mu auna akidodinsu da kuma akidan Ahlus sunna. Kun gane ko nisa ko kusa, ba su ma cikin wani babban zaure na tafiya Ahlus sunna, ba su nan sam.
Sam.
Kuma na san dokta wallahi ya san haka, amma maganan da yayin nan ni na san kamar ya san maganan ba daidai ba ne. Kuma da ikon Allah na san shi da kanshi ya gyara magana insha Allah. Shi yasa ka ku bari ya zama wani big deal. Kuma Allah kiyaye, Allah kiyaye, in ma ya tabbatar haka ne to billahi lazim ya kuskure. Ba mu bin shi kan wannan sam.
Sam. Sisi.
Me wahdatul wujud ina ya zama Ahlus sunna,
Bai
me shehun su ya san gaibu ina ya zama Ahlus sunna, wa'anda suke da'awa suna da salati da ke daidai da Qur'ani su 6,000 ina shi Ahlus sunna, wanda suke da'awa salatul fati yafi azkarin duniya gaba ɗaya hatta na shi ya zama Ahlus sunna.
Sam.
Malam dokta ya sani, ai su suka karantar da mu, manyan mu kenan, jagororin mu kenan a jami'atul Islami, abin ga aljami'atu ko jami'atul islamiyya bil Madinati nabawiyya, wanda su aka ciyar da su sansan aqida. Yana daga cikin malumman su dokta su Bin Baz da su Ibn Usaimin. To me su Bin Baz suka ce kan wa'anga mutane? Firqatu Tijaniya min ashaddil firaqi kufra wa dalalan wa ibtida'an fi din lima lam ya'zan bihi Allah fala tajuzu salah khalfa man kana ala tariqatihim.
Na'am.
Shi yasa wannan magana ne Mu duka muna da irin wannan gajiya, wani aya kai wani wuri shi ka zo ka shigar da. Shekaran jiya ma ina kutuba na yi wani magana, wani bawan Allah daga Accra, daga Zongolin cikin talibai ya kira ne ce, Anas, ka yi wani magana kaman akwai kuskure ciki. Amma ina jin kowa bai gani ba, shi ya gani. Kuma na ce ya aiko min, da ya aiko min na duba shi daga kuskure ne. Ina magana ne kan batun Allah. Shi na ce ka san da Allah yake, na Allah yake. Kuma aqidatu Ahlus sunna mun san da Allah yake, na Allah yake fi sama. Amma cikin magana na she na faɗi wannan kaman baka san, mun san da Allah yake, Allah ya ga na Allah yake. Wa huwa Allahu allazi fi samai ilah. Akwai ta bauyan Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabi ya zo ya ce manzo Allah, bauyan Allah na, bauyan Allah ga tayi abu, bauya ta ce tayi kaza, tayi kaza, tayi kaza, na mata duka, na buga ta, na mata shigin duka, na cutar da ita, amma na yi da na sani manzo Allah. Shi yasa manzo Allah ina roko, ina son yi wani abu, ina son in yi abin da in yi wani alheri da zai share cutar da bauyan ga da na yi. Amma manzo Allah ina son ƴan tata ne. Me ka gani? Manzo Allah ce kawo ta. Shaka kawo ta. Shi manzo Allah ya tambaye ta, ya amata Allah, ya ke bauya Allah, aina Allah, na Allah? Sai ta ce fi sama.
Sama Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sai ta ce Allah na sama. Shi manzo Allah ya ce wa man ana? Ni kuma ni ne wa? Ta ce anta rasulullah. Shi manzo Allah ya ce masahabin atiqha fa innaha mu'mina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ‘yanta ta, maganan da ta yin ga ta cika imaninta ya cika ta tap.
Allahu Akbar. Dole.
Da na da manzo Allah ta mata na Allah ina yake cikin saman, ya yake zaune, ta yaya yake?
Sama.
Wani ya zo wurin Imamu Malik ya ce ya Imam, mun samu labari Ar-Rahman alal arshi stawa, Allah na da ya daidaita kan al'arshinsa kuma sama mun ji. Kaifa stawa? Ina son tambaya ne, ya ya daidaita? Ya kan an ce kai kamar haka ko haka ko haka, kan gani? Shi Imam Malik ya ce, a ya ce al-istiwa'u ma'lum, in an ce an daidaita sanannen abu ne, amma ya wal kaifu majhul, ya Allah ya daidaita majhul, ba mu sani ba, manzo Allah bai gaya mu da ba, tambaye shi bai bayani ba, kuma Allah bai bayani ba, kan haka mu ba mu sani ba. Shi ce wasu'alu anhu, kai kuma ka zo za ka yi tambaya, tambaya ya Allah ya daidaita bid'a ne. Malam tun bai ce magana dai buɗe bakin shi ya magana, Imam Malik ya ce wannan bid'a ne, ku daga mishi.
Kuma.
Shi aka daga shi kana ji wayo kaga inda yanzu an ce ba usulubi.
Eh.
Abin da yasa Imam Malik ba aka daga shi, in aka ƙyale shi ya bata hankalin wa'ansu.
Eh, jiwa.
Yasa in dan bid'a ya shige ku bata kai yake yi. Ku lura malamin da ya shiga yan bid'a ya yake yi. Duk malamin sunnan da ya abuta da yan bid'a yake karewa.
Allah cewa.
Wallahi wallahi duk malamin da yayi abuta da yan bid'a, wallahi nike ga muku bai karewa lafiya.
Sama.
Akwai ba wasu babannin mu cikin maluma sun yi har mutuwansu ma yan bid'a suka yi jana'izan su. Amma muna roƙon Allah, Allah ya fi musu, Allah ya fi musu duka.
Amin.
Ko ba komai ya kawo ba, fushin ban dacewa da wan ni da wanga ban dace ba, ban yi kaza ba, na bar sunna, na je na shiga wurin su, zani in na wuje wurin su in yi dabara, in gamsar da su, musu usulubi har mai da su Ahlus sunna, shi zama dan bid'a shi ma. Duk da cewa muna kyautata musu zato, wallahi duk da cewa suna cikin sunna, mun san zuciyarsu na rataye da aqidar Ahlus sunna. Shi yasa muna roƙo Allah, Allah ya yafe musu. Malumma mu ne, babanni mu ne, jagorori ne, saɓani ya kawo wannan abin. Allah ka yafe musu, Allah ka musu tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba.
Amin.
Na ga muku karatun ga an ba mu dama muna yi, ba mu karɓan komi ko to karatun 400 Ghana cedis. Yasa ina roko ku ta ɗaukar nauyin karatun, ko ba komi ma shi presenter gama muka sa na banu shi yayi kyau. Ku yi ƙoƙari don Allah, bai Allah in aka girmama ka, ka nuna mutunci. Shi yasa muna roko wanda aka ɗauki nauyin 4 weeks ne, nawa kenan? 1600. Ku kawo muna ba su kaɗan kaɗan, ya so muna daidaitawa, zama mu yayi dai, zama mu yayi me, zama mu yayi kyau, mu so juna, ka a zo ran da za a ga mu kuma a gaji. Kun san mutum gajiyayye ne, ba wuyan ya fara gajiya da mutum, mutum duka dan tara ne. Amma muna roƙo Allah kar Allah ya sa gajiya.
Ya sa gajiyawan mu cikin zuciyarsu, su gaji da mu. Duk abin da suka yi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanda suka hore muna wanga karatun, Allah ya hore ma rayuwansu, ya ma rayuwansu albarka, ya saka musu da alkhairi. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Adam Baba. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Abdul Samad. Allahumma ighfir li jami'i mauta al-muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم فرج هم المهمومين.
آمين.
ونفس كرب المكروبين.
آمين.
واقض الدين عن المدينين.
آمين.
واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا.
آمين.
وهو رب العرش العظيم.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد.
آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
وحدك لا شريك لك.
آمين.
المنان.
آمين.
بديع السماوات والأرض.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا حي يا قيوم، أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا.
آمين.
اكفنا شر المشركين.
آمين.
اكفنا شر الماكرين.
آمين.
اكفنا شر المجرمين.
آمين.
اكفنا شر الحاسدين.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم عليك بهم جميعا.
آمين.
اللهم فرق جمعهم.
آمين.
وشتت شملهم.
آمين.
واجعل بأسهم بينهم شديد.
آمين.
اللهم رد كيدهم عليهم.
آمين.
اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم.
آمين.
اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم.
آمين.
اللهم يا الله إنا نسألك بأن لك الحمد. لا إله إلا أنت.
آمين.
بديع المنان.
آمين.
بديع السماوات والأرض.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
أرنا فيهم عجائب قدرتك.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
آمين.
أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر. والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.